Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa kashi na 30. Hakan ta Aisha ma ta roƙonsa, sai ya miƙe, wanda ya sa Muhammad tashi ya ce masa, "Ka tafi, the whole nations await you. Kar ka takura kanka da rashin Salma, Allah zai baka wadda ta fita." Ya faɗa yana kallo inda nake, na yi saurin sunkuyar da kaina. Wai me Daddy ke nufi ne? Ni ba a tambaye ni ko ina da aure ko aka san hakan ba. A nan na wuni tare da Daddy, kowa ya baje ya koma wajensa cikin alhini. Na yi ta bashi labari muna yin lunch tare, na tattara wannan rayuwar na mai da ita bayana. Sai da Ummi ta kira ni ma na tuna ban sanar da ita ba. Ko da na ɗaga bayan na yi excusing kaina, muryarta kawai da na ji cike da farin ciki ta san an dace. Ajini ta ce min tana nan zuwa da Batul. Bayan na kashe wayar da na fara bawa Daddy labarin haɗuwata da su, sai da na gama na ce ya ce, "So Salma, cousin ɗinki ce kenan ko?" Na gyaɗa kaina ina murmushi, sai ya gyara zamansa ya ce, "Ai bana shiru da ita. Ta wata yarinyar kirki ce, amma a idanunta ba ta sona." Na kalle shi, ban ji daɗin maganar ba. Dama akwai wanda zai ƙi Daddy? Ya yi dariya, ashe a fili na yi maganar ba zuciya ba. Ya ce, "Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma wasu ba su bi shi ba, balle ni Nafisa. Kin san laifi na? Kin san laifi na mata. Ranar da aka kawo ta, Muhammad ya kawo ta ne masa faɗa, na kuma gaya mata. Then I told her asali na. Na yi wa Muhammad mata. Ta saka a ranta duk ranar da kika bayyana ke ce matar Muhammad. She will clear the space for you." Wai Daddy, ni Nafisar? Ni zan aure 'yan fisa? Na faɗa ina nuna kaina, ina kuma ƙwalalo masa idanuna tamkar zan zuƙe shi ta ciki. Ya ce, "Yes. To ranar da na ɗauko ki na sa wa raina zan aura miki Muhammad, kuma har gobe ba zan canza magana ba, sai dai idan baki son sa, kina da aure, ko kuma baki yadda ba. Na yi saurin girgiza kaina, ina jin wani yanayi mai wuyar na faɗa maku. Na ce, "Haba Daddy, ko kare ka ce na aura zan maka biyayya, balle mutum. Allah ya kai mu." Ya yi murmushi mai ƙayatarwa ce, "Allahu ya yi miki albarka. But before then, Muhammad ya ce min kina da yarinya, kin yi aure ne?" Na girgiza kaina murya a ƙasa na ce ban yi ba. Sai na bashi labarin komai na Batul, ya kalle ni ya ce, "The first time I saw your eyes na san ki ‘yar halak ce, na san zaki ji kan mutane, then ashe ina da granddaughter." Na yi murmushi tuna Muhammad bai taɓa haihuwa ba, amma sai zuciyata ta tafi. Kawai sai a ga na aure sa, ba za a ce neglecting na yi ta mutu na aure mata miji ba. Kai jama'a, ƙaddara iri-iri. Zuwa Ummi sai sabuwar hira ta ɓarke tsakaninta da Anta Aisha. Bayan sun gaisa da Daddy, wanda kusan shine haɗuwarsu ta farko ita da shi, ta yi masa godiya bisa riƙon da ya min tare da faɗa masa irin yadda nake zancen sa. Daddy ya murmushi dan shi bai ɗauka he meant this much to me ba. Duba da yadda da cewar ba wani jimawa na yi a gidansu ba. To amma idan muka duba, he was my first savior. Shi ya fara taimako na, bai san asalina ba, amma haka ya ɗauke ni ya haɗa da ‘yarsa. To ni kuwa ko ni shaiɗan ce, ai wannan shine uba. Sun jima tare sai ta fito zuwa can ɓangaren sa Anta Aisha. Ni ma ina zaune da ita tana ta bani labarin bayan na tafi. Idanuna kwana biyun nan sun zama idon kuka. Magana ɗaya biyu sai na fara kuka. I'm too weak. Wannan state ɗin duk ya gudu. Ko da ta zo ta samu ina kuka duk sai hankalinta ya tashi. Sai da Anta Aisha ta mata bayani kafin ta ce, "To ai haka rayuwa take. Mu ma haka muka ji da kika ce yaya Batula ta rasu. Ya isa haka, kada Batul ta same ki a haka." Dole na goge hawayena na ci gaba da zama ina sauraron hirarsu akan yadda mutane ke salwantar da imaninsu saboda bautawa duniya. Ƙarshe dai na dubi Ummi na tambaye ta ko ta faɗa wa su kawu a Amjad, sai ta ce ta faɗa masu kuma sun ce za su zo da daddare. Sai na miƙe don zuwa na faɗa wa Daddy. Shi kam Daddy dukkan hankalinsa na kan Batula. Batul da take ta zuba masa zance. Labari dai ofin labari. Ami ta yi kaza, Ami ta ce kaza, Ami ta je guri kaza. Ita haka hirarta take, zance na dai shine 70% ɗin hirarta. Sai na makaranta da kuma na su Amal ɗin Hidaya. Ni tsabar ganin Daddy da ya tafi da komai nawa, na manta ma ban kira Nasir ba balle Hidaya. So kafin na yi magana, na yi saurin tura musu message. Sai kuma na ga rashin dacewar haka. Ai zai fi kyau a ce kiransu ne, so sai na fita zuwa ɗan corridor ɗin na kira Nasir. Babu jimawa ya picking, bayan mun gaisa yake ƙara min ta'aziyar Salma, sannan na faɗa masa saƙon haɗuwata da Daddy. Haba mana ku kuwa, a ce wai na manta Nasir da Hidaya, ba zai yiwu ba, shine abin da Bature yake cewa impossible. Saboda su ɗin mutanen amana ne, aminan gaskiya da gaskiya ne. Murnar da ya yi kaɗan kaɗai ta isa ta saka na ƙara jin son su cikin raina. Bayan na koma Daddy ya dube ni bayan na zauna haɗe da tanƙwashe ƙafata ya ce, "Kira min Muhammad ki ji yaya ya koma." Wayyo Allah, Daddy ya ɗaɗɗaure ni kenan. Na ciro wayata na fara ƙoƙarin neman details ɗinsa a call log.
Ban riƙe ba, gashi kuma ta shiga rububi. Na ɗago na kalla Daddy da hankalinsa ke kan Batul na ce, "Daddy, ban ga digits ɗin ba." Ya miƙo min wayarsa, na kwafe cikin tawar ina dialing. Ya ce, "Ko ki haddace ko ki saving a wayarki, it is somehow a ce baki da contact ɗin ɗan uwanka." Na sake tsuke baki ban ce komai ba, amma wannan karin ya zama dole dole na yi saving digits ɗin nan. Bai yi picking ba har ta katse. Wani daɗin daɗi na ji cikin zuciyata. Dama ina ayyana dalilin wannan kiran, ai sai ya ga kamar na zaƙe. Yaya daga zancen aure sai na fara kiransa ina tambayar yadda ya je gida. Daddy likely yana meeting, bai ɗauka ba. Daddy ya murmushi ya ce, "To daughter, ai kira ɗaya bai nuna seriousness, kira biyu shine zai nuna you wanted to talk." Na sake yin shiru ina jin yadda Daddy ke pulling strings. Na sake kiransa ba tare da na yi musu ba. Cikin rashin sa'a wannan karan ma sai ya ɗauka. Na shiga alwala ne." Shine abin da ya fara faɗa bayan ya ɗauka. Sai na kalli gefen Daddy da ya shiru yana sauraron mu. Na mai da kaina ƙasa a hankali na ce, "Daddy ya ce wai na kira ka na je, ka je lafiya?" Ya murmushi yana ayyana motive ɗin Daddy a ransa. Tuntuni fa chief security ɗinsa ya kira Daddy ya sanar masa sun yi landing safely. Ya shiga close door meeting da ministries ɗinsa. Kuma bayan ya fito fa, Daddy ya fara kira kamar yadda ya saba. Ya san saka ta kira shi yana nuna alaƙar da Daddy yake ƙoƙarin ƙullawa da gaske yake yi. Ya sake murmushi ya ce, "Na gode doctor da kulawa. Har na yi meeting ma a zuwa na." Wai ya gode da kulawa. Dan Allah ba ku ji lokacin da na ce mashi Daddy ne ya ce ba, amma wai ya gode da kulawa. Irin ni na damu ɗin nan, na san halin da yake ciki, shi yasa na kira. Irin na damu ɗin nan da shi, in protest na ce, "Ni fa ba ni bace ba, Daddy ya ce na kira ka, so you can't thank him." Dariyar da ya sai ta ƙara kular da ni, but why I am frustrated. Na kalli Daddy da ke kallo na, na zumbura baki na ce, "Daddy, kaga dariya yake yi ko?" Kafin Daddy ya magana, Muhammad daga end ɗin ya ce, "Ni fa ba dariya nake miki ba, na san ai ba ke kika kira ba, Daddy ya forcing ɗinki ko?" Sai na saki murmushin jin daɗi na ce, "Eh." Ya jinjina wauta ta ce, "Then na gode duk da haka, take care of yourself and Daddy also." Na ɗan yi blushing sannan na sauke wayar daga kunne na. Na dubi Daddy na ce, "Ya ce ya gode." Ya gyaɗa kansa. Sai na gyara zama na yi masa bayanin zuwan su Uncle Amjad zuwa dare. Ya ce, "To ai shikenan ma, sai mu yi maganar auren naku da su." Na yi saurin kallonsa na ce, "Daddy, da wuri haka?" Ya ce, "To yaushe kike so?" Na shiru na rasa yaushe zan ce to. Na dai san kamar ba zan tsallake wannan auren ba. Ba wai ina son Muhammad bane ba, ba kuma bana son sa bane ba, but abin ya zo min in a twisted plot. Kada ƴan uwanta su yi accusing ɗina na maye gurbin Salma da wuri. To amma Daddy ba zan iya masa musu ba. Abin da yake so matuƙar zan iya, to dole na yi sa. Ganin na yi shiru sai kawai ya rabu da ni, bai sake maganar da ta danganci Muhammad ba. Ƙarshe ma cewa na tafi kicin na faɗa wa chiefs ɗin gidan baƙin da za a yi kuma da dishes ɗin da nake so. Na dubi Batul akan wai ta zo ta raka ni, amma fir ta ƙi, wai Daddy za ta raka masallaci. Oh she, kun ga yarinya ko? Chief sai da na tarar da su su biyar, kuma kowanne da specialization ɗinsa. Head of chiefs ɗin kawai na iya yi wa magana. A take suka fara aiki. I was surprised ma da ba su yi inquiring ni wace ce ba. Ashe Daddy tuni ya kira su a waya ya sanar da su. Misalin ƙarfe 8 duka suka ƙaraso. Dama Ummi na nan bata tafi ba. Dan haka ta wuce ta karɓo su zuwa falon Daddy. Na zo muka gaisa muka sake ma juna ta'aziyya kafin kuma na bar su don su yi magana ya tsakanin su. Ko kaɗan ban kawo wani abu out of ordinary zai taɓa faruwa a wannan daren ba. Na zata kawai za su haɗu su gaisa ne, su yi masa godiya, su kama hanya su tafi. Shi yasa da na tafi da Batul sai na zauna ina losing mata kitson kanta. Ban san dalilin da yasa Hafsa ta sa a yi wa yarinyar nan kitso ba. Ni ban taɓa kai ta kitso ba ko tana yarinya. Iyakaci ne mata braid a kanta. Tunda gashinta ya fito like the Indians, shikenan kuma sai dai braids ko packing. Ina ta yi mata sai ga wayata ta fara ringing. Na duba na ga Hidaya ce mai kiran. Sakin kan nata ne, dama tana faɗin, "Oops, it is hot." Ko kula ta ban yi ba dan ita ɗin akwai raki. "Assalamu alaikum, Aunty Hidaya." Muka gaisa, ta ce min ai suna waje har da Nasir. Da kaina na fita na shigo da su daidai falon Daddy. Na ga fitowar Ummi da su Umma. Sai na tsaya suka gaisa da Hidaya da Nasir. Na yi sallama a falon ba tare da na lura da abin da yake gaban Daddy ba. Na tsuguna na faɗa masa su Hidaya. Bayan sun gaisa suka sake gaisawa da suka wa Amjad kafin kuma na miƙe da Hidaya da su Amal na biye da su da ni.
Dan Daddy ya tsayar da Nasir ne. Muna zuwa falo Anty Aisha aka baje abinci. Muna ta ci muna fira wadda yawanci Ummi ke yi da su. I don't know, sai na ga yanayin Umma kamar bata cikin jin daɗi, yadda take kamar za ta yi kuka. Har na ce, "Umma, ko kwanciya za ki yi?" Ta dube ni sai ta girgiza kai ta ce, "A'a my dear, kawai na gaji ne." Sai na gyaɗa kaina ban sake cewa komai ba. Har 10 muna ta fira sai da su Amal suka fara bacci sannan na dubi Hidaya na ce ta kira Nasir akan ya zo su tafi dan tuni na je na kwantar da Batul a ɗakin Anty Aisha. Tana ƙoƙarin kiran nashi ne sai jin sallamar Daddy ne ya shigo. Na saurin miƙewa ina faɗin, "Daddy, sannu." Ya dube ni da wani ƙayataccen murmushi saman fuskarsa ya ce, "Baki bacci ba?" Na yi murmushi na ce, "A'a, tukunna dai." Sai ya gyaɗa kai sannan ya ce da su Ummi, su Hidaya su fito. Tare suka tashi don tafiya na raka su. Muna zuwa dukka suka shiga mota sai kawu Amjad da ke min magana. "Allah ya miki albarka, Allah ya sanya alkhairi, kin ji dear?" Na amsa da amin sannan ya shiga motar suka tafi. Sai ma abin da Nasir yake ce min kenan, wai Allah ya sanya alkhairi. So duk tunanina suna min Allah ya sanya alkhairin haɗuwata da Daddy ne. Bayan mun dawo ciki na ce da Daddy zan kwanta, sai ya ce to, amma on his behalf na sake kiran Muhammad na tambaye sa ko ya ci abinci. Ba dan na so ba na amsa da to. Ina hawa gado na fara kiransa kamar yadda Daddy ya ce. Bai yi picking ba sai na bari. Har na kwanta sai ga kiransa ya shigo cikin wayata. Kamar ba zan ɗauka ba amma sai na ɗauka. Tuna cewa wannan ɗin ma umarnin Daddy ne. Kira ɗaya fa bai da wani muhimmanci. Shine abin da ya fara faɗa. Ina amsawa yadda yake sakewa da ni, mamaki abin yake bani. Gaba ɗaya ba a yi wata da mutuwar Salma ba. How can he be so carefree haka? Me yasa idan na kira ba ka ɗauka at a go? Ya yi murmushi kafin ya ce, "I have national duties a kaina. Ba ki tunanin ko ina wani meeting ne ko wani abu ba?" Na taɓe baki na ce, "National duties my foot," na ayyana kafin na ce, "Daddy ya ce wai ka ci abinci sannan kuma ka yi bacci. Anya Daddy ne ya ce? Ba ke bace kika matsi ki ji muryata ba kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. What is this please? Wai na ji muryar shi fa. Dan Allah ku ji abin da president ɗinku ke faɗa. Gaskiya justice for me." Ai kai ma ka san saboda Daddy ya ce ne. If not, ba za ki kira ba ko? Baki san ina da ƙaton haƙƙi a kanki ba. Na yi dariya a karo na farko na ce, "Haba dai haƙƙi. I want to sleep, good night." Ya murmushi ya ce min, "Shikenan, tunda baki son ki ji wani haƙƙi ne. Nevertheless, good night, sai mun yi magana da safe." Bai jira amsa daga wajena ba ya kashe wayar sai kawai na ciro wayar ina sakin nannauyar ajiyar zuciya. Sai na samu kaina da sakin tattausan murmushi. Ban sani ba ko akwai yanayin da za ka yi ta dakon bacci na shekara da shekaru. Believe me, irin baccin da na yi a wannan daren bana tunanin tun bari na gidan Daddy na taɓa yin irinsa. To ina kwanciyar hankalin yin nasa? Ina natsuwar yin hakan? Kullum tunani, kullum kuka. Bayan na daina kuka kuma boko ta zo ta riƙe min wuya. Bayan na gama boko aiki ya zo ya shatale min wuyana. So na ɗauki bashin bacci na shekara da shekaru. Don haka a yau ɗin nan nake biyan sa. Bayan na yi asuba na sake crawling zuwa gadona na yi ta bacci wanda ni kaina idan na ɗan yi juyi sai na ayyana ko dai na mutu ne. Amma dai bacci na nake yi. Sai wajen 12 na rana sannan na miƙe har wani dishi-dishi nake gani tsabar yunwa da gajiyar juyi a kan gado. Straight toilet na wuce na yi wanka sannan na tsane jikina na fito. Na shirya cikin wata atamfa a cikin kayan da Hidaya ta zo min da shi jiya da daddare. Gown ce A-line, an yi stoning ɗinta sai ɗaukar idanu take. Sai da na yi sallah saboda kafin na fito a wanka da ɗaya ta kusa. Ban ɗaura ɗan kwalin ba sai na yafa bel sannan na fito zuwa falon Anty Aisha. Babu kowa sai ƙarar TV da aka barta a kunne. Na wuce waje na zura slippers a ƙafafuna na tafi ɓangaren Daddy a hankali. A hankali nake tafiya ina bin dogon corridor ɗin da nake kai da kallo. Wai dai da gaske ni ce na dawo hannun Daddy. So often all these years a cikin littafi na na ƙaddara Allah ya nufa za mu sake haɗuwa. Tabbas ka yi addu'a. Addu'ar bawa ba ta faɗuwa ƙasa banza. Astaghfirullah for all the days I lost hope. For all the days I could trust my Lord. For all the days da nake ganin kamar Ubangiji na manta da ni, kamar ni ɗin I was abandoned.
Allah ka gafarta min, Allah na tuba, Allah ka yafe min. Na ci gaba da yi masa godiya har lokacin da na ƙarasa falon. Duka suna zaune wannan karan har da mama, wadda rabon da na ganta tun jiya zuwan mu.
Salama ɗauke bakina na shiga, Batul ta taso ta rungume ni tana faɗin, "Ammi, good morning." Na shafa kanta tare da riƙo hannunta na ce, "Bayan kin tafi kin bar ni, babu abin da zaki ce min ai." Ta yi dariya tana ƙanƙame hannuna, ta gane abin da na ce amma ba za ta iya bani amsa ba. Na tsuguna gaban Daddy na gaishe sa, ya amsa da kulawa kamar ko da yaushe. Sannan na gaida mama da Anta Aisha. Ya ce, "Haka kike bacci dama? Tot ‘yarki ce. ‘Yarki ta ce wai ba haka bane ba." Ta ƙanƙame ni har lokacin na dube ta ina murmushi na ce, "Wallahi Daddy, yau ne kawai, ni ma mamakin kaina nai." Ya yi murmushi sannan ya yi ma chief ɗin da ya shigo da abinci alamar ya yi serving ɗina. Na ware na ci abincin nan har na ƙoshi, muna ɗan fira da Daddy jefi jefi ina cin abincin. Bayan ya rage daga ni sai shi, ya gyara zamansa zuwa lokacin an yi clearing kwanukan da na yi amfani da shi. Perks of being the president's sister. Nafisatu. Na ɗago na kalle shi fuskata a haskake da murmushi na ce, "Na'am Daddy." Yadda na amsa so carefree ya tabbatar masa babu wanda ya yi karambanin faɗa min. Dama a jiya haka Uncle Amjad ya faɗa masa, su ‘'yan kallo ne a cikin rayuwata, don kuwa su har yanzu suna jin nauyin wofintar da ni da suka yi da uwata. Amma a rayuwata dukkan wani right sun tattara sun bawa Daddy, don sun san ko cikin zuciyata Daddy ne a gaba. Ta masu saurare.